Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 61 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Hajja ta ce mata sai a tafi a fara harhaɗa kaya kuma a koma Benue. Allah Ubangiji ya saka ma Hauwa da cutarta da kika yi. Miƙewa Abba zai bar falon, Hajja ta ce da amalan ya dawo kuwa. Tana tafa hannu tana kallon shi da kyau ta ce, Aliyu kuma da ka sa a baki sai ya saki baiwar Allah nan har da rantse-rantse, to ka cire ido a kansa. Rantsuwar da kai kuma daga gobe ka fara ɗaukan azumi, don Aliyu ba shi da matar kirki da ta wuce Jidda, ita ɗin alkhairinsa ce. Ko yo kayi azumi 60 ma ranar da ka hallaka wani bawan Allah da mota a hanyar Abuja, balle guda uku kacal, to tun wuri ka fara azuminka, bakinka alaikum. Ita kuwa wannan mata ta Aliyu Anisa take kowa, ni da Ramla kaɗai muka san yadda za a yi da ita. Wallahi kuwa yanzu ma police station ɗin zan bi ta mu tafi. Tana kaiwa nan Abba ya miƙe ya bar falon, ta bi shi da wani shegen kallo. Sannan ta kalli su Alhaji Lawan ta ce, duk na sallame ku, a nemi mai rufe mana taro da addu'a, kowa ya koma garinsa. Umma bata ƙara ko minti ɗaya a gidan ba, ta yi wucewarta gidanta ranta fes. Bata taɓa jin Hajji ta burge ta ba sai yau. Tana zaune a falonta bayan ta yi da magariba kenan Ahmad ya shigo tare da Abu Turab. Ta yi musu kallo ɗaya ta ci gaba da jan carbinta. Ahmad ya zauna saman kafet yana shafa kansa. Abu Turab ya zauna saman kujera yana kallon ta. Jiddin sun ƙi cewa komai, ta kalle su ta ce, waya aka yi kuka zauna min jugum-jugum a gabana? Lafiya? Ahmad ya sauke kansa a hankali ya ce, Umma, dan Allah ki yi haƙuri, a yi abin da ya kamata. Umma, duk wannan abun fa. Umma ta katse shi ta ce, in yi haƙuri a me? Ahmad ya shiru. Abu Turab da ya sai kallon ta yake yi. Ta girgiza kai ta ce, kun ga ku fita harkata, wallahi ku fita harkata, kar muku rashin mutunci. Ko kun isa ku gaya min abin da ya kamata in yi? Sallama aka yi bakin ƙofa, Ahmad ya juya, Nafisa ta shigo falon, ta ƙaraso ta zauna ta gaida Umma, sannan ta ce, Umma, wai kawu Lawal za su yi magana da ke a waje. Umma ta taɓa baki kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, to sai su shigo. Nafisa ta miƙe ta fita. Bayan 'yan mintuna Alhaji Lawal da Alhaji Umar suka shigo falon. Zaunawa suka yi saman kujera, Ahmad ya gaishe su, Abu Turab ma ya gaida su, ya miƙe ya tafi bedroom ɗin Ahmad. Ahmad ya miƙe ya bi bayansa. Haƙuri Alhaji Lawan suka dinga ba Umma ta yi haƙuri ta janye kes ɗin da ta kai police station na Anisa. Umma ta saki baki ta ce, wato dai ana nufin banza kawai ta doka kenan. Alhaji Umar ya ce a'a, ba ta doki banza ba, amma ta ci darajar masu daraja, sannan shi Aliyu dole zai ɗau matakin da ya kamata a kanta. Ba ido za a zuba mata ba. Umma ta kasa ce musu komai don tana jin nauyin su ainin, ita dai ta san da Abba ne dai bai isa ya sa ta janye kes ɗin nan ba. Ganin ita suke saurara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to a gaskiya sai ta zuwar gidan nan ta ba Jidda haƙuri, sannan sai ta rubuta statement a station cewar ko kallon banza ba zai ƙara haɗa ta da Jidda ba. Alhaji Umar ya ce, ai wannan ko baki faɗa ba doka ce, dole 'yan sanda sai sun sa ta ta rubuta statement ɗin. Miƙewa Umma ta ta wuce ɗakinta ta ɗauko jaka da wayarta ta fito ta shiga ɗakin Ahmad tana kallon su ta ce, ka fito ka wuce da mu station, Aliyu. Ahmad ya kalle ta ya ce, Umma, kin manta mara lafiya ne? Umma ta ce, eh, ban manta ba amma ya taso. Kin manta mara lafiya ne? Ta ce, eh, ban manta ba amma ya taso ya kama gaban shi, kai kuma ka zo ka yi driving ɗina. Daga haka ta juya ta fita. Ahmad ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya nufi ƙofa. Abu Turab ya tashi shi ma ya fita. Sa Alhaji Lawan suka fara fita falon, Umma ma ta fita. Abu Turab da yana tsaye. Ahmad ya gane ɗakin su Maimun yake son shiga, shi dai bai ce masa komai ba ya nufi ƙofa.
Abu Turab ya shafa kansa yana bin sa da kallo. Har Ahmad ya fita ya juyo da sauri ya kalli Abu Turab ya ce, Umma Umma fa yanzu za ta dawo. Ko rufe baki bai yi ba Abu Turab ya bisa shi ma. A motar Umma suka tafi police station ɗin, su Alhaji Umar kuma suna tasu motar. Abu Turab ya kulle ƙofar falon bayan ya shigo yana kallon Anisa da ta wuce. Bayan komai ya lafa, Abu Turab ne ya kulle ƙofar falon bayan ya shiga yana kallon Anisa da ta wuce sama fu kamar za ta tashi sama. A hankali ya ce, "Dakata, dakata a nan." Kamar jika take ta dawo da sauri ta nufe shi ta cakumo kwalarsa tana zaro ido ta ce, "Me za ka ce min, Aliyu? Gaya min me za ka ce min? Na ce me za ka ce min?" Sai kuma ta yi wani murmushin takaici ta ce, "Ni kai ma kishiya, kishiya ma mai tallan awara a hayin Rigasa. Ni Aliyu, hakan kuma bai ishe ka ba, kai da iyayenka kuka kulle ni a cell akan matsiyaciyar 'yar talakawa." Sai kuma ta yi wani dariya ta sake ta koma baya tana rufe hannu ta ce, "To ni kuma zan ga wanda za ku yi zaman, zan ga yadda za ku yi zaman auren da ita." Cikin masifa take cewa, "Zan ga ta yadda za a yi ku yi zaman aure da ita a matsayin matarka, zan ga ta yadda hakan zai faru." Safara'u ce ta sako ƙasa da saurin ta jin shigowarsu da hayaniyar Anisa. Tana huci ta nufe shi ta sauke masa mari mai kyau cikin ɗaga murya ta ce, "Da haɗin bakin ka har za a je a kulle ‘yata a cell dan ta doki wata banza can mara galihu? Akan wata banza ka amince aka ci mutuncin matarka har gidan 'yan sanda? To wallahi sai ka san ka miƙa Anisa hannun hukuma sun tafi da ita police station. Za ka san ka kai 'yar mu station. Wannan case ɗin yanzu aka fara shi." Abu Turab ya dinga kallon ta babu ko ƙiftawa, yana so ya yi controlling ɗin kanshi. Tafiyar da ya ji a stairs ya sa shi ɗaga kai ya ga anti ce ke sakkowa cike da isa da gadara tana masa wani kallo. Ita ma ya dinga kallon ta ta shigo falon. Ta yi wani murmushi tana nuna shi da hannu ta ce, "Aliyu, za ka san ni Hafsa ka munafurta, za ka san ni waye. Ni wace zan nuna muku ku ƙananun ƙwari ne daga kai uwarka da tsinanniyar ƙanwar uwarka. Yadda uwarka da ƙanwarta suka sa na fita a ɗakina na kwana ɗaya kacal. Eh, na kwana ɗaya ne kacal, don babu uban da ya isa ya kashe min aure a gidan nan. Don zuwa gobe matsayina still dai yake da na uwarka a cikin gidan nan. To haka ita ma zan sa ta fita gidan na har abada, sai zaman gidan ubanka ya gagare ta. Kai kuma zan ga abin da zai sa ka yi rayuwar aure da Jidda a duniyan nan. Sai kuma ta kalli Anisa ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, Anisa. Aliyu ya shigo da Jidda gidan nan su zauna ɗin a sunan mata da miji mu gani. Ta tare mu ga ta yaya." Safara'u ta wani dariya kamar mahaukaciya ta ce, "Ashe ba shi da labarin ba a mana kishiya ne? Ba shi da labarin mu ɗaya muke rayuwa a gidan mijiyar mutuwa? To kai da zama da mata biyu sai a lahira idan ana yi." Abu Turab na kallon Anisa ya ce, "Abu na farko shine gobe da safe ki kwashi kayanki ki kama hanyar gidanku, na sake ki, Anisa." Daga haka ya juya ya fice daga gidan ba tare da ya kulle ƙofar ba. Zaro ido Anisa ta yi still a wajen kamar mai son fahimtar kalmar da ya furta. Lokaci ɗaya ta dafa ƙirjinta, jikinta ya ɗau rawa ta ce, "Anti, ban gane me yake nufi ba. Me yake cewa ne wai? Ku mun bayani don Allah, anti." Daga Safara'u har anti dama buɗe baki suka yi suka bi shi da ido, kowannensu cikin ɗaurewar kai. Safara'u ta kalli anti da idanuwanta kamar za su yi magana ta ce, "Hafsa, ashe dama ɗan ta'adda kika haɗa aure da ‘yarmu? Hafsa, kin san suwaye familin mu kuwa?" Wani ƙara Anisa ta saki ta cakumo anti ta rintsa ido ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, ji ne kamar ya ce ya sake ni, ko ba haka ya ce ba? Ji ne ya ce ya sake ni." Ta kuma rusa wani ihu ta ce, "Na shiga uku, na lalace." Sai kuma ta silale nan ƙasa a sume. Bayan kwana 3 Umma na zaune a ɗakin Ummi da ke gefen gado a zaune. Zuwanta gidan kenan amma bata ji daɗin yanayin da ta tadda yayarta ta ba. Ko bata faɗa mata ba ta san tana tare da damuwa da rashin kwanciyar hankali ne sosai don har ta faɗa. Umma ta ce, Yaya, na baki shawara, na baki shawara, kin ki ɗauka. Wallahi yaya, ki ajiye batun wannan mutumin a gefe, ki ajiye batun sa yaya. Kar ki je wani cutar ya kama ki a barki da wahala. To wai sai me in Alhaji Usman ya fita harkarki? Abinci ne babu ko sutura ne babu? Sai me dan Allah? Na ce ma ki ɗebi kayanki mu tafi can gidan na ki huta na kwana 2 kinki. Idan ma ba ki son zaman gidana ne, ki wuce Adamawa kawai mana. Ga ki da 'yan uwa birjik da ke maraba da ke zaki, kin tsaya takaicin namiji zai kashe ki. Ummi ta murmushi ta ce, kenan ban ji kenan ban kyautawa Hajja ba kenan duk ƙoƙarin nan da ta yi a kaina. Ai ba za ta ji daɗi ba idan na ce zan tafi, tunda na san har yau a bayana take kuma tana kan bakanta. Ni damuwa ta Ramla abin da mutanen gari suke faɗa a kan batun nan. Hafsa ta wuce tunaninki wallahi. Barin yadda take ta shige shigen mutane kafin unguwar nan, babu inda ba a santa ba, babu inda ba ta shiga ba. Shi Usman Hajja ta sa ya saki Hafsa wai duk a kaina kamar yadda ake cewa. Sannan shi kuma Aliyu kin ga aika-aikan da ya tafka, an ce kuma ni na sa shi ya aikata hakan. To duka-duka yaushe ya auri yarinyar da har zai sake ta, Ramla? Ni gaba ɗaya kaina ya ƙulle. Na kira shi sai ya ce min ai ya koma aiki baya Kaduna. To ya zan yi? Har nan ƙanwar uwarta ta zo ta mana tijara da rashin mutunci, har tana iƙirarin za mu gani. Ta kuma ci sa'ar Hajja ta je gidanki ranar. Ni dai har ta gama ina zaune a falo ban ce mata komai ba. Wato yanda na fitar da kishiyata shine na sa ɗana ya saki ‘yarsu saboda mugun hali. Kin ga Ramla, duk wani abu na damuwa bana son shi. Wallahi kasa bacci nake. Ni ba ni da wata matsala da Usman a yanzu. Dan da can ɗin ma ai kusan hakan muke zaune da shi. Ai wannan ba sabon abu ba ne, na saba. Kawai yanzu abin da Aliyu ya yi ma Anisa ne ya tsaya min yake damuna. Umma ta kwaɓa baki ba tare da ta nuna wata damuwa ba ta ce, ji fa yaya da wata magana. Mutum zai yi ta rayuwa da abin da ke cutar da shi ne? Aliyu fa ya ga ba zai iya zama da ita ba ne ya sake ta. To me yasa za a ga laifinsa tunda ba wani ke zaunan masa da ita ba? Sannan ya gaya min duk tijarar da ƙanwar uwarta da Hafsa suka je can gidan suka yi masa. Na kuma gaya miki. To me yasa za ki damu kanki akan 'yan iska? Ba a farin ciki da saki, amma wallahi na yi farin ciki da sakin wannan yarinyar da ya yi ko don Hafsa. Allah Allah da ba don Hafsa da ke cikin lamarin auren dumu-dumu ba. Ni mai tausayinsa ne ya maida matarsa. Amma duk wani abu da ya fito daga ɓangaren Hafsa ba ma fata mu ƙara kusanci da shi insha Allah. Iyaka dai yanzu ya gama zagaye-zagayensa, ni kuma in gama gwara kansa. Idan Jidda ta zana wa ex sai in ba sa shi don ya cancanta, ba sai don baƙin ciki da takaici ya kashe wasu. Ummi ta ce, mu ma muna da 'ya'yan matan nan fa Ramla, ki daina cewa haka. Umma ta ce, lallai yaya, ai mu ba mu watsar da tarbiyyarmu ba, kuma insha Allahu mun san mun ma 'ya'yanmu tarbiyyar da za su iya shiga ko'ina su zauna lafiya. Kin gani, mu bar wannan zancen, ba ruwana. Ni ba zan tilasta Aliyu ya yi abin da zai cuce shi ba. Allah ya san hakan shi ne mafi alkhairi, ita kuma ta je can Allah ya bata wani mafi alkhairi. Ita kuma ta je can ita ma Allah ya bata wani. Umma bata kuma ce mata komai ba, amma ko kaɗan bata gamsu da bayanan Ummi ba. Tun bayan da Abu Turab ya saki Anisa ya samu sauƙi, ya daina jin komai na damunsa a rayuwa. Jiya kamar wani kaya da ke damunsa aka zare mishi. Kusan ko da yaushe a kashe za ka ji wayarsa saboda kira uku. Kira uku da baya son ya ɗauka. Na farko kiran Anisa da take masa babu ƙaƙƙautawa da text message iri-iri wanda baya dubawa. Na biyu kuma kiran Ummi don ya san dalilin kiran nata. Sai kuma kiran anti da ita ba ma ya sanin dalilin kiran nata. Da suka sauke jirgi a Abuja bai yarda ma ya je gidansa ba don kada Anisa ta bi shi, duk da bai san ko tana Abuja ko tana Kaduna ba. Ya gwammace zamansa a otal har sanda za su ɗaga jirgi zuwa Kano.
Ranar Juma'a ya shigo garin Kaduna da Red gidansu ya nufa, sanin abbansa na gari. Ganin motarsa parking space ya sake tabbatar masa da abban nasa na garin. Bayan ya shiga main falo na gidan ya tafi ɓangaren Ummi. Aisha da ke falo a zaune ta ce Ummi ba ta na. Ya kalle ta ya ce ina ta je? Aisha ta ce ni ma ban sani ba, sun fita ne tare da Hajja. Bai ce mata komai ba ya tafi falon abbansa. Kallo ɗaya Abba ya masa ya ci gaba da danne-dannen laptop ɗinsa. Ya zauna kasa ya gaishe shi, Abba ya amsa a taƙaice ba tare da ya kalle shi ba. Abu Turab ya shigo bayan 'yan mintuna. Abu ya juya ya kalle shi ya ce da matsala ne na ga ka zauna min. Abu Turab ya girgiza masa kai amma kuma bai tashi ba. Abba ya ajiye laptop ɗinsa yana kallon shi da kyau ya ce, ita uwar taka ce ta ce ka saki matarka ko? Abu Turab ya kalle shi da sauri ya ce ba haka ba ne Abba. Ita ba ma ta san da maganar ba. Abba ya wani murmushi ya ce dama na san za ka kare ta ai, saboda kai ka mai da saki abin banza abin wofi, saboda uwarka ta zuga ka domin ku ɓata idon Hafsa a gun iyayen yarinyar, tunda ka san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da iyayen yarinyar. Wato kai maƙaryaci ne ko? Wato na haifi maƙaryaci. Abu Turab ya sauke ɓoyayya ajiyar zuciya a hankali ya ce, Abba, yarinyar tana min abubuwa ita da antinta, ni ba ni da wani option a lokacin. Me yasa za ta ɗaga hannu ta mare ni? Abba na kallonsa direct ya ce, to ni ubanka na ce ka koma yanzu ka maida matarka. Abu Turab ya ɗaga kai da sauri ya kalli Abba, Abba ya haɗe rai ya ce, eh, wannan umarni na ne, kuma ka yi yanzu yanzun nan. Abu Turab ya kasa ce masa komai lokaci ɗaya duk jikinsa ya yi sanyi. Abba ya ce tashi ka fita. Sannan na baka daga nan zuwa ƙarshen satin nan. Da kyar Abu Turab ya ce to Abba. Daga haka ya miƙe ya fita daga falon. Yana jin zuciyarsa na tafarfasa, gidansa kawai ya wuce direct duk da ya niyyar zuwa gidan Umma. Har aka kira magariba yana kwance a ɗaki, daga ƙarshe ya fita masallaci. Bayan an yi dare da ya zauna gefen gado ya kunna wayarsa don kiran Ahmad. Yana kunna sai ga kiran Anisa, jefa wayar gefensa har ya katse ta kuma kira. Sai da ta kira sau huɗu sai kuma text suka biyo baya. Ɗaukan wayar a karo na farko ya buɗe text ɗinta da suka fi 50. Gaba ɗaya text ɗin ban haƙuri ne da roƙon ba za ta iya rayuwa babu shi ba ya yafe mata. Duk text ɗin gaba ɗaya ya goge su. Har da cewa ita ta yarda ta amince za ta zauna da kishiya don Allah ya yi mata rai ya maida ta ɗakinta. Tsaki ya ja yana jin zuciyarsa na tafarfasa ya miƙe daga ƙarshe ya ɗau mukullin mota ya fice daga gidan. Ƙofar gidan Umma ya fakin ya shiga, minti ɗaya ya yi tsaye bakin ƙofar falon sannan ya buɗe ya shiga. Hajja ce zaune a falon ta yi rashe-rashe abinta, ga kulolin abinci sun fi huɗu. Jidda na zaune kusa da ita tana yanka mata lemu. Ta ɗaga kai suka yi ido huɗu da shi lokaci ɗaya ta sunkuyar da kanta. Bai san menene ba sai ya ji duk ya nemi damuwar da ya addabi zuciyarsa ya rasa. Tafiya hankali ya ƙarasa cikin falon ya zauna saman kujera. Hajja da ke kallonsa ta riƙe kai ta ce, kai Allah ya raba mu da duk wani abu da ke cutar mu a rayuwa. Jama'a ku dubi yadda Aliyu ya kyau ya fes da shi daga rabuwa da ƙazama. Ku dubi Aliyu jama'a. Kwafa ta yi ta ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ƙazanta, ƙazanta ba kyau. Allah ka ci gaba da nisanta mu da ƙazami. Jidda dai yanka lema hannunta kawai take. Hajja ta washe baki ta ce sannu da zuwa Ali, ina yini? Ya ajiye wayarsa da yake dubawa ya ce ina yini? Ta ce lafiya lau, yanzun nan Hauwa ta bar gidan nan tun safe muke ta nan tare da ita. Shi dai Jidda kawai yake kallo. Hajja ta miƙe ta ce to bari in je in kira maka nan yanzu. Ita ma ta shiga ciki bayan yayarta ta wuce. Baka ga uban tuwon da ta narka ba a nan, ita ko tsoron ƙibarta ma ba ta yi. Ni dai na gaji da magana na ja bakina na shiru tunda ba ni za a kai asibiti hankali tashi ba. Jidda ta kalla Hajja da sauri ta ce Hajja in kira ta. Hajja ta ce a'a ba ruwana, bari in je da kaina, me ya amfani na? Daga haka ta hanyar ɗakin Umma. Jidda ta ajiye wuƙar hannunta a hankali, shi dai kallonta kawai yake tana jin Hajja ta buɗe ƙofar Umma ta miƙe zumbur kafin ta bar wajen ya saurin tashi ya riƙo ta.
Maraice masa ta tana kalle-kalle kamar munafuka, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Don Allah ka bari, wallahi yanzu Umma za ta fito falon." Mayafin da ya gani a kan kujera ya ɗauka ya miƙa mata, ta ƙi amsa. Bai sake sauraron ta ba ya hanyar ƙofa da ita. Ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku, me haka? Don Allah ka sake ni." Suna fita Abu Turab ya miƙa mata mayafin hannunsa ya ce, "Sa mayafinki na ce." Ta maraice masa tana zare manyan idanu ta ce, "Ina zan ce ma Umma na je yanzu? Wallahi tana ɗakin ta, please ka sake ni in koma ciki don Allah." Bai sake jiran ta saka mayafin ba ya nufi gate da ita, still yana riƙe da hannunta. Tana son ƙwacewa amma ta kasa. Ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka jira in koma cikin ɗauko takalmina, wannan ba nawa ba ne." Dariya ta bashi bai kuma tanka mata ba har suka isa gate. Ta ji kamar ta nutse saboda mai gadi da ke zaune bakin gate yana kallon su. Shi kan Abu Turab ko a jikinsa yana fita ƙofar gida da ita, ya buɗe seat ɗin gaba yana kallon ta ya ce, "Shiga." Sai sannan ta fashe masa da kuka ta ce, "Wai me yasa kake min haka ne don Allah? Ka ga fa ƙarfe nawa kuma na ce maka Umma na ciki." Bata ƙarasa ba ta shiga motar da sauri tana matsar ƙwalla, ganin ɗaukan ta yake shirin yi ya saka ta a cikin motar da kansa. Ya wani murmushi ya kulle motar da lock, sannan kamar ya san kafin ya ƙarasa ɗaya side ɗin za ta buɗe ta gudu. Tana ƙoƙarin buɗewa da sauri kuwa ta ji motar a kulle, hakan ya sa ta kuma rushewa da kuka tana kallon sa har ya shigo motar ya kulle. Ta da motar ya bar layin. Hankalin Jidda ya tashi sosai a lokacin. Babban damuwar ta Umma bata san me za ta ce mata ba, bata ma san da wani idon za ta kalle ta ba yanzu. Bayan sun hau saman titi ta kwantar da murya a hankali ta ce, "Don girman Allah kar ka min haka, ban san me zan ce ma Umma ba, ban san me za ta ce min ba, ina kake son ce mata na je da daddaren nan yanzu?" Yana kallon titi gabansa yana magana a hankali, "Sai ki ce mata mijinki ne ya ɗauke ki, ko laifi ne idan miji ya tafi da matarsa?" Ta zaro ido tana kallon sa, zuciyarta na bugawa. Jidda ta rasa abin da za ta ce mishi. Kawai sai ta goge hawayen da yake tsaya mata tana nanata abin da ya faɗa a ranta, wai mijinta, sai yanzu zai iya kiran kansa da mijinta. Wani ya bakin gate ɗin gidansa, mai gadi na buɗe gate ɗin ya shiga ya yi fakin a parking lot. Duk da Jidda ta san Anisa ba ta gidan, hakan bai sa gabanta ya dinga faɗuwa. Tana kallon sa a hankali ta ce, bayan ya kashe motar ya juya yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Cikin rawar murya ta haɗe hannunta ta ce, "Kar ka min haka don Allah, da Allah nake roƙonka. Ba don halina ba ka mai da ni gida, ban san me Umma za su yi tunani ba da Hajja. Don Allah ka rufa min asiri ka kai ni gida." Ya ɗauke kai ya buɗe motar ya ce, "Ko ma me suka yi tunani daidai ne, mijinki ai kika bi ba wani ba." Wani irin kallo ta dinga masa don haushi kalmar yake bata, wai mijinta. Bata san lokacin da ta ɗaura fuska ta ce, "Ta ina na ka zama mijina ba?" Juyawa ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Mu je tuwon in gaya miki ta ina." Yana faɗin haka ya sauka sannan ya zaga ya buɗe side ɗinta yana kallon ta. A hankali ta fara kuka ta rufe fuskarta da hannunta, cikin sanyin murya ta ce, "Don girman Allah ka mai da ni gida." Ya dinga kallon ta babu ko ƙifta sai kuma ya yi murmushi ya ce, "Kin iya cewa yaya kenan. Ni na zata Aliyu kaɗai kika iya faɗa." Bai jira cewar ta ba ya kama hannunta ya sauko da ita daga motar ya kulle motarsa. Sai a sannan Jidda ta fara kukan gaske tana biye da shi yana riƙe da hannunta har suka shiga falon gidan ya kulle ƙofar ya sa mukulli ya sake ta yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta tana share hawayen da ke zuba idonta, gaba ɗaya tsoro take ji. Wucewa ya sama ya bar ta a wajen. Ta fi minti 5 a tsaye sannan ta ƙarasa cikin falon tana tafiya kamar mai lissafa takunta. Ta ƙarasa tana kallon kujera ta zauna a hankali. Tsadaddan kafet ɗin da ke tsakar falon duk ya yi wani dusu-dusu da shi. Da ido ta dinga bin falon da kallo, wani sai ya ce kayan falon ya shekara 2 ko kuma akwai yara a gida. Jidda na ta zauna har ƙarfe 8:30 ya gota takumi ta yi zuciyarta cike fal da fargabar abin da su Umma da Hajja za su ce, bata ma san da wani idon za ta kalle su ba.
Furucin Hajja a asibiti ne ranar ne ya faɗo mata da take gaya ma Anisa, sai ta ji gabanta ya faɗi sosai. Saukowa ya yi falon sanye da jallabiya, ta ɗaga kai da sauri tana kallon shi. Kana ganin sa ka san wanka yayi. Ya nufe ta ya zauna gefen ta, ta riƙe numfashinta saboda ƙamshin turarensa da ya cika wajen. Zuciyarta ana bugawa, ta matsa a hankali ta bar space a tsakaninsu, ta ƙi yarda ta kalle shi. Shi dai kallonta kawai yake, sai kuma ya kasa da murya ya ce, "Za ki iya girki yanzu?" Ta ɗan kalle shi suka haɗa ido, sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Girkin me?" Ya ce, "Wani abu dai mara nauyi. Ban ci komai ba tun ɗazu." A hankali ta ce, "To." Ya ce, "Ko in fita in siya?" Ta girgiza kai ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "Zan yi, amma idan na gama za ka mai da ni gida?" Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Nan ba gida ba ne?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ba gida ba ne." Yana kallon ta babu ƙifta ya ce, "To zan maida ki." Ta kalle shi da marairaice ta ce, "Ka yi alƙawari?" Ya ɗage girarsa sama ya ce, "Sai kin gama girkin zan yi wannan alƙawarin." Ta ce, "To akwai kayan miya?" Ya langaɓar da kai ya ce, "Sai dai mu je mu siya yanzu." Ta zaro ido ta ce, "Lokaci zai wuce ai, ji ƙarfe nawa fa." Ya ce, "A'a, bakin hanya ne ba nisa." Ta yi shiru kamar mai nazari, miƙewa ya nufi stairs, ta bi shi da kallo babu ko ƙiftawa har ya haura sannan ta sunkuyar da kanta. Ba da lokaci ba ya dawo da makullin motarsa ya ce, "Mu je." Ta miƙe ta ɗau gyalenta da ya ajiye saman kujera sannan ta bi bayansa suka fita. Kayan miya ya siyo har da dankali da kiret ɗin ƙwai da kuma kayan ganye. Ita dai Jidda kallonsa kawai take bata ce komai ba. Ya shiga shopping mall ya siya yogurt mai tsada da biredi. Ita dai tana kallonsa tana jiransa. Yana fitowa ya shiga motar suka fita a mall ɗin. Ya tsaya gun masu sayar da gasasshiyar kaza a hanya ya siya sannan suka wuce gida. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.